To, na farko dai duk wanda yake jin wannan hira da nake yi da ke, watakila zai tuna sanda Arewa take da ingantaccen arziki, kuma mutanen Arewa suke da ingantaccen yadda a nan ƙasar, suke da muhimmanci, ake ganin su da karama sosai. Kuma arziki ya bunƙasa a Arewa. Yawanci ma da kuɗin Arewa ake gabatar da waɗansu abubuwa na ƙasar nan kafin a samu mai. Da kuɗinmu misali aka yi yaƙin basasa. Gaskiyar abin shine muddin mutanenmu ba su yadda sun amince sun gane cewa ya kamata haihuwa da ake yi a yi ta ta kan yadda mutum zai inganta tarbiyya da rayuwar wannan ɗa ba. Ya zauna Bahaushe ya ce wai bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. To ya zauna wanda Allah na tuba, wato wanda ba shi da ƙarfin ci da 'ya'ya guda uku ko huɗu, a ce yana da 19, yana da 20. Wannan lamba ce wanda ba ta firgitar da mutane a Arewa. To ba sa iya riƙe su, saboda haka sai mutum ya laɓe a bayan addini ya ce wai ya kai ɗansa koyon addini. Bayan kuwa a halin gaskiya yana gudun responsibility ne, baya son ɗaukan nauyin abin da shi ya kawo. Yara sun yi yawa, gwamnati ba za su iya ba su duka iliminsu ba, sun cika mana titi. Allah ba suna tasowa babu soyayyar iyaye, babu soyayyar jama'a su tashi. Shi yasa wayannan 'yan ta'adda ba sa rasa samun yaran da suke ɗiba domin su zo, don su ba ruwansu, ba su da tausayi, don ba su ga tausayi ba a rayuwarsu.